Zuya ki jimmana jimmai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Ranar take ta alfahari da kuma farin ciki a tattare da mu baki ɗaya. Abubakar Sadiq, ina mai godiya da jinjina. Gaskiya ka yi ƙoƙari kuma ka nuna min cewa tabbas da gaske kake yi, ba irin samarin nan ne da suka zo yaudara ko kuma wasa da hankali ko kuma neman wata biyan buƙatarsu ba. Wannan ya tabbatar min da cewa eh, tabbas da gaske kake kuma da gaske ka riƙe ta da amana. Saboda a lokacin da na yi magana da ita, na gaya mata cewa, na gaya mahaifiyarta akan ta gama karatunta, akan ta samu wanda za su zauna tare da shi ko kuma da wa suke mu'amala. Mahaifiyarta ta sanar da ni cewa ga wanda suke mu'amala da shi. So samun irin ku wanda za ka taso tun daga garin Kano ka zo har garin Bauchi domin mu ganka ka ganmu, wani abin alfahari ne kuma abin da za mu aminta da kai ne. Muna godiya. Na farko ina so ka sani Husna ni ne mahaifinta, wannan kuma da gani mahaifiyarta ce. Ita kaɗai ce ya tilo a gunmu. Abin da ya sa lokacin da Husna tana karatu na hana ta sauraron duk wani saurayi ko duk wani namiji da zai mata magana, ba don komai ba ne illa don kar a yi distracting ɗinta akan karatunta, don ta samu kaifiyan ilimi mai kyau. Wannan shine dalilin da ya sa. Kuma da Allah ya sa ta gama university ɗinta, sai na ga ya zama wajibi da a bata dama a matsayinta na 'ya mace da ta nemo wanda zai zama abokin zamanta. Na umarce ta, na gaya wa mahaifiyarta, mahaifiyarta ta gaya mata, sannan take gaya wa mahaifiyarta ga wanda take tare da shi. Abin ne ya ɗaure min kai ma har da na ji labarin cewa ashe tana ma soyayya da wani. Wanda ni abin ya duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake, ni ashe ban ma san suna soyayya ba. Na ce to wannan abu na zamani.
Alhaji, wannan zamanin ai ba abun mamaki ba ne. Yarinyar da kowane lokaci waya waya waya, ta yiwuwa chatin ɗin nan dai da suke fama da shi shine. Ai ba a mamaki yanzu.
To ai ni ma shine dai abin ya bani mamaki. To amma Ubangiji Allah bayan da ya baya al'amuransa. Sadiq, duk wanne ya kalle ka zai ga kamalin mutum ne kai kammalalle, wanda kana da cikin kamala, kuma wanda a ko'ina kake za a ga cewa namiji ne kai mai tasawira mai kyau. Ni mahaifinta ne, kuma ni ma'aikaci ne, likita ne, dokta ne, kuma ƙwararren likita wanda zan ce a ƙasar nan tamu na yi shuhura akan sana'ata. Zan so in san Malam Sadiq wane ne shi, aikin me yake, ɗan wane ne, kuma wanne karatu yayi.
To alhamdulillah, Abba, ina godiya da irin tarbar da aka yi min, na yi matuƙar jin daɗi. Da farko sunana Sadiq Ahmad. Sunan mahaifina Ahmad Mai Taya, Alhaji Ahmad Mai Taya. Ni mutumin jihar Kano ne, unguwar Rijiyar Zaki. Don sunan mahaifin nawa ma shi ne sunan da ake kiran layinmu, Ahmad Mai Taya Street. So game da karatu, alhamdulillah na kammala karatuna kuma yanzu ina aiki ne. So kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗa game da ni kenan, sai dai maybe in kana buƙatar wani ƙarin bayanin So zan iya baka lambar mahaifina domin ku tattauna, domin ya san da zuwa na.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan bayanin naka, alhamdulillah, na ji daɗinsa. Samun saurayi kamar ka wanda yake da ilimi daidai gwargwado kuma yake ma'aikaci ma abu ne mai kyau. In Allah da ina mai tabbatar maka da cewa za mu yi magana a lokacin da zan sa ka turo iyayenka, magabatanka su zo mu haɗu. Ni ma a nan lokacin zan kirawo duk ɗan uwana da danginta da iyayenta waɗanda in suka zo za ka san cewa eh lallai Husna ƴar babban gida ce. Tana da dangi, tana da iyaye, tana da ƴan uwa. Don haka idan har Allah Ubangiji ya yi rabon ka ce, ina so ka riƙe min ita amana, a kula min da ita domin ina ji da ita. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba.
Insha Allah Abba, zan yi iyakacin ƙoƙarina wajen ganin cewa na riƙe amana insha Allah.
Yauwa, a kula min da ita.
Muna ji da ita dai, Alhaji.
Ka ji fa? Ai, ku dai mata, ku dai mata. To shikenan, haka ake so. Ah, ba matsala. Za ka koma ne yau ko sai gobe domin in sa a gyara maka wajen da za ka zauna?
Abba, ina godiya, amma yau nake so in koma domin yanayin aikina. Ina da ayyuka da dama da nake so in je in gabatar. So insha Allah yau nake so zan koma.
Yau kuma? An ga lokaci. Eh to. Eh gaskiya ranar ba ta yi sosai ba, ba laifi ba ne, amma dai ba dan ka ce min aikin ba da sai in ce ka bari sai gobe mana. Amma dai saboda aikin na san muhimmancin aiki, nema na aikin nan kuma ina cikinsa, so ba zan yadda akan cewa kai wasa da aikinka ba, more especially aikin gwamnati. Abu ne wanda yake strictly you have to be on duty at any time. So ba matsala, Allah shige mana gaba, Allah ya dafa. Husna, sai ki haɗa masa kayan abinci wanda zai ci. In ji ko? Duk abin da yake buƙata a kawo masa. Zan anshi nambar wayarka kafin ka tafi, dan ina ganin za mu iya magana da mahaifinka kan abin da ya kamata. Zan dai anshi nambar ka. A motar haya ka zo ne ko a motar ka ne?
Abba, a motata na zo, shi yasa na san insha Allah lokacin zai ishe ni na iya koma garin Kano.
Ba matsala, time ɗin bai ƙure sosai ba. Ba zai gagara ba. Hajiya,
Na'am, Alhaji.
mu je daga ciki ko? Husna, haɗa masa kayan abinci mai kyau, kin ji ko?
Kalle shi wai kai kunya. Sai wani tsugunar da kai kake yi wai ka zo gidan surukai.
Ba dole ba, surukaina, ba dole sun koyar da kai ba. Ba gashi na sami kyakkyawar shaida ba.
Lallai kam, to shikenan. Yanzu ka tashi mu je dining, ga abinci can na shirya maka.
Ina fata dai ba masa ba ce, na san ku 'yan Bauchi ba abin da kuka iya sai masa.
To ba shi ba ne, abincin ku ne irin na 'yan Kano. Na shirya maka kuma da kaina na dafa maka.
Sai dai kuma kin san wani abu ma? Azumi nake yau Alhamis, azumi nake.
Gaskiya ba zan yadda ba. Gaskiya karya azumin nan za ka yi.
In na karya kin idan na karya ma alhaki a kanki.
To na ji, na yadda. Azumin nan dai sai ka karya shi tunda dai ba na farilla ba ne, na nafila ne.
Shikenan, ba matsala. Tashi mu je, my sweetheart. So alhamdulillah, yau zan ci abincin my sweetheart. Ina fatan Allah ya kai mu ranar da cewa wannan delicious ɗin a gidana zaki shirya min shi. Zan matuƙar farin ciki ba ƙarami ba.
To amin amin. Wani ya yarga maka da kaina.
Gaskiya ne.
Na gamsu da zuwan wannan yaron Sadiq. Na gamsu sosai da tambayoyin da na yi masa da kuma amsoshin da ya bani. Kuma zahiri akwai kamala a tattare da shi. Amma Duk da yake dai an tattauna kuma an fahimci tsakanin mun fahimci tsakaninmu da shi, kuma mutum ma ya taso tun daga garin Kano ya shigo har nan garin Bauchi. To wannan akwai ƙamshin gaskiyar al'amari a tattare da shi na da gaske yake yi kuma yana son ta ne bisa gaskiya da amana. Amma duk da haka akwai amini na Dr. Garwashi da yake garin Kano. Kuma kin san akwai 'yan uwana da suke zaune a can.
A na sani.
To zan sa a yi mun bincike a kansa.
Yana da kyau.
A san ɗan gidan waye, me sana'arsa, sa'ilin nan ya yake ta'ammali da rayuwarsa ta ɓangaren abokai da wanda suke mu'amala da shi. Saboda kin san yanayi na yanzu, za ki iya ganin mutum cikin kamala mai kyau, amma ba lallai ba ne a samu zuciyar shi mai kyau ce. Za ki iya ganin mutum cikin kamala mai kyau, amma ba lallai ba ne a tabbatar da cewa yana da sahihancin da zai iya yin adalci.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa ki?
B21 Falal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu da
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An da kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan, Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Ka faɗa min.
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawar shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan
I hate you! Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Masu buƙata iri ɗaya, kala da kamannin zuciyoyinsu na tarayya guri guda.
Ka kashe Sani. Sannan kuma yanzu gashi ka kashe Alhaji. Sannan kuma kar ka manta akwai wanda suke da hotunan nan na kisan Sani, ba a guri na kaɗai suke ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari mu haɗa kai mu rufa wa junanmu asiri.
Turna take wasan yara shiga da marmarinta ta da hawaye.
Haba Sasu, wani wace irin magana kake?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya ka fake inda ba ta tono ka.
Wallahi al'azimu asirinmu ne zai
Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba ka ma sanin komai.
Rayuwa kake ba ka
Ke dai gana barar da Alhaji bisa keke ba a san iya abin da zan iya yi nan gaba.
Sasin.
Ɗaukar nauyinsa Usman Mahmud Umar daga kamfanin EGF Production. Sasin, Sasin.
Ki yi wa girman Allah, ki ba mu dama mu kai shi asibiti ko ni da Sasin ne.
Hajiya, tunda ta faɗa haka, dan Allah a saurari maganarta, ki ba da dama a kai shi asibiti. Maganarta tana kan hanya, ke mata ki tana kan hanya.
Shikenan.
Sun tufka sun ɗaure kansu ankara ta sun ci ba da umarnin shirin Suleiman Bello Easy.
Amma ta wata hanyar kuma zai iya zama makami.
Sasin, Sasin.